Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa, a yau na zo muku da wani shahararren website ne wanda zai ba ku dama ku fara kasuwanci na data ko ku siyi data kusa a wayarku da sauran abubuwa kamar su airtime da exam pin da sauran abubuwa. Don haka, don ganin yadda ake yi, ku zo in nuna muku yadda za ka yi register da yadda za ka sayi data da yadda za ka sa kati ko bill ko sau da abubuwa dai makamantan haka da yadda za ku yi komai da komai. Abin da za ku fara yi shine za ku danna nan gurin inda aka rubuta register. Bayan kun yi nan, za ka zo ka rubuta sunanka. Misali yanzu gashi nan zan rubuta sunana. Bayan nan daga nan sai in zo in rubuta number wayata. Daga nan sai in zo in rubuta email ɗina. Daga nan sai ka zo ka danna continue. Daga nan sai ka zo ka zaɓi state ɗin da kake. Daga nan sai in zo ka rubuta password. Daga nan sai ka zo ka yi confirming ɗin password ɗinka. Yauwa, to yanzu za mu ɗan jira kaɗan bayan ya gama. Yauwa, to yanzu ya yi registration successful. Sai ka zo ka danna login now. To yanzu gashi nan ya riga ya mun, sai in zo in yi save password ɗina. Daga na tashi sai in danna nan. To kun yanzu bayan ya yi, za ku duba ku ga gashi nan idan kana buƙatar airtime ko data ko cable TV ko electricity ko exam pin da transaction. Idan kuma kana so ka yi contacting ɗinmu direct, za ka iya zuwa nan inda aka rubuta contact. Idan ka shiga haka, ko da da wata matsala ko wani abu, kana danna zai kawo ka kan email ɗinmu da number wayan mu da kuma WhatsApp group ɗinmu. Duk ta nan za ka iya contacting ɗinmu. Sannan kuma idan kana buƙatar ka sa kati, ka sa kuɗi a wallet ɗinka, za ka zo nan gurin fund my wallet gashi nan. Daga ka zo za ka ga an baka account number guda uku gasu nan, duk wanda ka zaɓa ka sa kuɗi a ciki. Dan nan take za ka fara amfani da wannan website ɗin domin ka sayi data ka sa a wayarka ko kuma ka siya ka tura ma wani domin kai ma ka samu kuɗi da wannan website ɗin. Don haka yanzu zan je in nuna mana yadda ake siyan data a cikin wannan website ɗin. Za ka zo ka nemi gurin da aka rubuta data, daga nan sai ka zo ka duba, ka yi selecting network, sai ka zo ka zaɓi wace irin data gashi nan, sai ka zo ka rubuta data plan. Daga nan sai ka zo ka rubuta number wayarka idan kai za ka tura ma kanka. In kuma waninka za ka tura, sai ka zo ka zaɓi wanda za ka tura katin. Daga nan sai ka zo ka danna buy data. Daga nan sai ka zo ka danna transaction pin, ka danna 1234. Wannan shine yadda ake siyan data a cikin wannan website ɗin. Ko za ka sayi airtime ko duk abin da kake buƙata, haka za ka yi.